Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma baki ɗaya, barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Gaskiya har ga Allah, sanatocinmu, House of Rep ɗinmu, House of Assembly ɗinmu, ba kwa muna adalci. Ba kwa muna adalci. In ka ji suna hayaniya a House, so wallahi tallahi in ka duba abun, ba dan talaka yake yi ba. Ba dan talaka yake yi ba, dan kansa yake yi. Killa an kawo kuɗi ba a bashi ba, ko kuwa suna so a saya musu mota, ko kuwa an ce motoci nasu. Ba wai dan talaka senator zai tashi House yana ta daddaka jijiyan wuyansa ba, ba za su yi ba. Haka zalika House of Rep su ma haka, ba su ihu don talakawa, don kansu suke yi. Musamman wayanda suka hau kujerar na first tenure suke so su koma na biyu. Haka suke yi, saboda me? Kowa na so ya tara kuɗi kafin second tenure. Wanda zai fito ya yi campaign ya kashe kuɗin nan ma mutane, ba wai don Allah ba. Saboda in za ku yi duba wayannan kwanakin sanatoci suna ta hayaniya House, ba don kuma ba ne, don biyan bukatan kansu ne. Ka ji mutum ya ce an kai kuɗi naira kaza ka wuri kaza ba bashi ba. Na ruwanmu da kai, na ruwan talaka. Talaka, abin da talaka yake so ko a gurin ga shine ka mai hanya mai kyau, ka bashi ruwa, ka bashi wutan NEPA. Ko ma abinci ba ka bashi abincin ba, haka zai nemi abincin da kansa ya ci. Asibiti, hanya, dole talaka na bukatansa. Dole muna buƙatar wayannan abubuwan. Ba ka isa ka hana mutum cin abincinsa ba. Yawancin mutanen za ka gani suna bin 'yan siyasa a baya, suna maganin sai ka yi, sai ka yi, sai ka yi. Bayan ya ci, ya barka, ya barka, shikenan. Ka kira shi a waya ba zai ɗaga ba. Saboda haka muna roƙon Allah.